Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. So ina yi wa kowa fatan alkhairi. So yau za mu nuna mutane yadda ake yin KYC na Bitcoin Legend kyauta. So Bitcoin Legend sun fito da wani tsari wadda mutum zai yi, in har mutum ya samu yayi wannan tsarin ya tsallake, to za su ba shi damar da zai yi KYC kyauta. Kamar yadda kuka sani, a da sun fito da KYC su sai mutum ya biya $6. So yanzu sun fito da wani tsari wadda in mutum ya yi, zai yi amfani da wannan dama ya yi KYC kyauta. To abin da mutum zai yi shine ya tabbatar da ya yi updating na app nashi na Bitcoin Legend. Kai updating nashi, ka shigo cikin app naka kamar haka. Abin da za ka yi, za ka zo wannan wurin abu mai box kamar na gift ɗin nan, nan mutum zai zo sai ya danna akan cikin Bitcoin Legend nashi. Yana dannawa zai kawo shi wannan peji na biyu. To a wannan peji na biyu bidiyo ne ake kallo, ba wani abu ba ne, bidiyo ne ake kallo. Kuma inda za ka danna kai bidiyo ɗin nan, wannan ɗan wurin ne mutum zai danna, zai maka playing bidiyo na ɗan wasu sakwanni. Kana playing wannan bidiyo ɗin na wani sakwanni, shikenan zai ƙare, sai ka dawo wannan peji ɗin, ka dawo wannan abun, shi kuma zai yi wato ainihin rolling hakan nan, yayi rolling dukkan number da ya tsaya, to za su baka number a nan. To adadin abun kuma ga sunan nan a jere a nan, adadin bidiyon da mutum zai kalla, kuma suna bayarwa kullum sau ɗaya suke bayarwa. So zai zamto za ka bin su ko da wani duk ranar da ka shiga za ka danna mining. In ka danna mining sai ka zo ka sai ka danna kan wannan abun yayi playing bidiyo, ka jira ya ƙare. Yana ƙarewa sai ka zo ka za ka ga ya bubbuɗe maka kamar yadda kuka ga ya bubbuɗe mana a nan wurin, gashi nan ya babba mu adadin abubuwan da muka ci. So sannan kuma akwai adadin coins da abun da suke so ka tara. Wannan P ɗin akwai adadin abun da suke so ka tara. Yadda za ka je ka gan shi kuma nan mutum wurin my reward, mutum zai danna wannan wurin my reward ɗin, yana dannawa zai buɗo masa page ɗin. So ga wurin adadin abun da suke son mutum ya tara shine a nan wurin, wato 2,770. Wato suna son mutum ya tara wannan coins ɗin guda 2,770. In ka tara guda 2,770 shine zai baka daman da za ka yi KYC. Na fata mutane sun fahimta. To shine a nan wurin adadin abin da suke so mu tara. Sannan kun lura a nan wurin kuma ga adadin abin da muka tara, mun tara dubu ɗaya da wato ainihin 910. A taƙaice dai har yanzu dai ba mu je 2,700 da wani abu. Muna zuwa 2,700 da wani abu, mun riga da mun cika, za su ba mu daman da za mu je mu yi KYC kyauta ba tare da sai mun biya kuɗi ba. Kamar yadda dama muka faɗa muku, inda mutum zai je kawai nan ne wurin kana zuwa kawai dama ka danna wannan wurin rewarded ɗin kaman abu mai ɗan box na gift hakan nan, zai kawo maka pejin nan. Amma mutum ya tabbatar da ya yi updating na wato ainihin shi app nashi, domin in baka yi ba, ba zai kawo maka wannan tsarin ba. To mutum ya yi updating ya kawo masa wannan tsarin, sai ya zo ya danna. Duk lokacin da ka danna mining naka sai ka shigo kai playing wannan bidiyo ɗin na ɗan sakwanni ne, ba wani lokaci mai yawa ba ne. Yana yi wannan abun zai rolling shi da kansa. Duk inda wannan arrow ya tsaya akan number, to zaka ga number ya fita maka nan, za su dinga baka kullum. To yadda abun yake kenan. Mutum yana gamawa kuma in har ya riga da ya cika wannan adadin abun da suke so, kawai inda mutum zai zo ya ga KYC sannan wurin my reward din mutum zai danna. Yana dannawa zai kawo shi wannan pejin. To a ƙasa nan in kun lura gashi nan KYC standby. To wannan wurin KYC on standby ɗin nan, KYC on standby, mutum yana zuwa zai ga wannan wurin ya canja kala daga wannan kalan toka, ruwan toka da yin zai canja kala ya bashi daman da zai danna. Yanzu ko da mun danna abun ba zai shiga ba. Amma daga zaran ka riga da ka yi completing wannan adadin abun da suke nema, kana zuwa zaka danna kan wannan KYC, sai kai KYC naka cikin sauƙi ba tare da kuma ka biya wani abu ba. A bidiyon mu na gaba za mu nuna mutane yadda shi KYC ɗin da kasance insha Allah.